Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Rahhaj's DIY. A yau zan koya muku yadda ake haɗa sabulun kokomba ne. Sabulun kokomba sabulu ne da yake da kyau sosai wajen gyara fata, domin yana ɗauke da sinadarai masu muhimmanci kamar vitamin K, C, E, A da dai sauransu. To wannan sabulu ana amfani da shi ne wajen wanke fuska zalla, ba wai na wanka ne gaba ɗaya ba. Ana farawa ne da ainihin gurza kokomban kamar yadda kuke gani a wannan, tunda ba wai da yawa zan yi ba, kokomba kamar girman wannan ya wadatar, guda ɗaya ne na raba shi gida uku na madaidaici kenan. So zan gurza shi tare da ɓawon shi ake so a gurza yanda zai zamana ya ba da kamar markaɗaɗɗen kokomba. Idan ana da blender za a iya amfani da shi. Amma abin da ya sa ban yi amfani da blender ba, saboda idan za a yi amfani da blender dole akwai buƙatar sai an ƙara ruwa kafin a ainihin markaɗa. Ni kuma ba na so ya zamana na ƙara wa sinadarin nawa ruwa, shi ya sa kawai na gurza shi yanda ainihin ruwan kokomban ne kawai zan yi amfani da wajen haɗa wannan sabulun. Yanzu ga shi na gama ainihin gurza kokomba na, kun ga yanda ya tashi kamar an markaɗa shi. To yanzu abu na gaba sai kuma na ɗauko sinadarin sabulun da za a yi amfani da. Wannan shi ake kira da base soap, wato sabulu ne da ake amfani da wajen haɗa sabulu, wanda kamar yadda za a haɗa mai ana amfani da tuwon mai, to wannan base soap ɗin shi ma kamar tuwon sabulu ne wanda ba a riga da an haɗa ya zama sabulu ba, to da shi ake amfani. To yanzu na ɗora ne akan wuta, kun ga gashi nan da na ɗora ya fara ainihin narkewa. So za a iya dinga amfani da abin juyawa a juya har sai ya ainihin narke gaba ɗaya. Wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj's DIY ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe ba, ku danna subscribe. Subscribe kyauta ne, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da gun. Hakan zai ba ku daman samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗaura su. Yana da kyau ku dangwala mini like idan kun ji daɗin bidiyon nan kuma kun ƙaru da shi. Hakan zai ƙara min ƙarfin gwiwa kuma zai taimaka wa sauran 'yan uwa su ma bidiyon ya sami isa zuwa gare su. To yanzu ga shi ainihin base soap ɗinmu ya narke. Abu na gaba sai mu ɗauko wannan kokombar da muka riga muka gurza, sai mu juye a ciki, sai kuma mu ci gaba da juyawa. Base soap kala-kala ne, ya danganta da irin sabulun da ake so a yi. Ga wanda suka yi training ɗina na gyaran jiki, kun san akwai base soap kala-kala da na koya muku. Haka kuma wanda suka sayi littafi na gyaran jiki, kuma kun ga irin kalolin base soap da ake amfani da wajen haɗa sabulu. Kowanne ya danganta da irin sabulun da za a haɗa. To yanzu na ainihin kashe wutar da take ainihin ci, yanzu ainihin sabulun ne kawai da ainihin kokomba. So zan ci gaba da juyawa sannan kuma na ainihin zuzzuba ragowar sinadaran. Wannan man da na zuba yanzu man darbejiya ne, saboda ana so a haɗa wannan sabulun, sabulu ne na fuska wanda za a rinƙa wanke fuska da shi kuma zai magance ƙuraje. So na zuba man darbejiya. So bayan an sa man darbejiyan sai kuma a ɗauki almond oil ko kuma lavender sai a sa, sannan kuma sai a saka turare. Yana da kyau idan za a yi amfani da turare kar a saka wanda zai zamana ba mai ƙanshin kayan marmari ba ne. Wannan turaren da na yi amfani da, na yi amfani da banana ne. Idan an samu kokomba za a iya amfani da turaren kokomba, amma ko ba a sa turare ba already gashi yana ƙanshin kokomba ɗin yana tashi, amma dai za a sa turare saboda yanayin abu dai a ɗan ƙara masa armashi. To yanzu kafin mu ci gaba zan ƙara ɗaukan ku in kai ku zuwa shagonmu domin ganin yau kuma da irin kayan da na zo muku da shi. Wayannan frames ne da muke yi irin na bango da ake ƙawata ɗaki, ga su nan kala-kala.
Suna nan na ainihin kamar gilashi suke, amma kuma ba gilashi ba ne, domin wannan wani sabon yayi ne da ake amfani da ruwan ɗanyen gilashi ake amfani da, wanda ko da ya faɗi ba zai ainihin fashe ba. Bari mu matso muku da kyamarar ku ga yadda abin yake a kurkusa. Ga shi ana ado ne da crystals da kuma kayayyakin dai ƙawatarwa, abin dai sai an gan shi a zahiri. Wa'innan frames ɗin sababbin yayi ne, ba su da kuma tsada, sauƙi musamman ma gare ku da kuke YouTube. Insha Allahu in kuka biyo ni za ku ji kuɗaɗensu masu sauƙi ne fiye da yadda kuke ainihin tunani. To yanzu za mu ci gaba da sabulun mu. Bayan mun gama ainihin juyawa ya kuma haɗe jikin shi, za mu ɗauki ainihin molin mu da za mu yi amfani da wajen ainihin fidda irin shape ɗin da ake so. Idan mutum ba shi da irin wannan, ba damuwa, zai iya amfani da kowane irin roba yake da shi, irin ɗan ƙananan roban nan da ake yin take away ko ake ɗan zuba yaji a ciki, za a iya zubawa a ciki, ba zai kama ba. Wannan sabulun na cucumber sabulu ne da ake amfani da wajen wanke fuska, domin kun sani, musamman ma ga wanda suka yi training ɗina na gyaran jiki, cewa sabulun fuska daban ne, wanda kuma ake wanka da shi a jiki daban ne. Yauwa, ba a so a rinƙa sawa fuska sabulu wanda yake da ƙarfi, wanda zai yi wa fata illa ko zai ji wa fata ciwo. So an fi so a sa sabulu wanda yake baya ɗauke da chemicals ko kuma wasu sinadarai haka can wanda zai ɗan ɓata fata, zai ɓata fata. So shi yasa ake amfani da abu wanda yake da taushi a fata kamar wannan sabulun da kuke gani. Kar ku manta, wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar HDIY ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da ku. Hakan zai ba ku daman samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗora su. Kar ku manta ku dangwala mini like idan kun ji daɗin bidiyon nan kuma kun ƙaru da shi. Hakan zai taimaka wajen bidiyon ya isa ga 'yan uwa wanda ba su samu gani ba, su ma su gani su kuma amfana. To bayan mun gama ainihin zubawa, zan ajiye shi har sai ya haɗe jikin shi. Bayan misalin awa 4 haka, ga shi yanda ainihin ya dawo ya haɗe jikin shi kamar yadda kuke gani. Yanzu abin da za a yi kawai sai a ainihin ciccire daga cikin wannan moli ɗin a yi amfani da shi. Wannan sabulun kowa zai iya amfani da shi, ma'ana wanda suke da dry skin ko suke da oily skin ko masu combination duka za su iya amfani da shi, musamman ma waɗanda suke da ainihin matsala ta fuska, saboda kun san cucumber, kamar yadda na sha muku bayani a baya, yana da gyara fata sosai. Sannan kuma ga shi an ƙara lavender, an kuma saka man darbejiya wanda yana magance ƙuraje. So idan an tashi za a yi amfani da shi babu matsala, kowa zai iya amfani da shi. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau, da fatan an gani an kuma amfana, za kuma a gwada. Idan ana da tambaya, shawara ko wata gudunmawa, kuna iya ajiye mu a ƙasan comment box ɗin nan. Ni kuma da zarar na gani, idan kuma na sani, zan ba ku amsa. Idan kuna da sha'awar na koya muku wani abun, kuna iya ajiyewa a ƙasan comment box ɗin nan. Idan na gani na kuma iya, insha Allahu zan yi ƙoƙari na kawo muku yanda ake yi. To na gode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyon.